Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali yake takawa har ya isa jikin gadon ya tsaya ya ƙure ta da mayan idanunsa. Bai san lokacin da ya zauna a bakin gadon ba, nan ma ya daɗe zaune sannan ya kwanta. Yana fuskantar ta cikin wani irin yanayi da yake farautar nutsuwarsa. Hannun shi na rawa ya kai jikin kyakkyawar fuskarta a hankali kamar mai tsoron farkawarta. Da yake baccin bai yi nisa ba, jin an taɓa mata fuska cikin baccin ya sa ta buɗe idanunta. A hankali ta dire su a kan fuskarsa. Ƙara girman idanunta ta yi za ta tashi ya saurin mai da ita da hannunsa cikin mayen love ya matsa sosai jikinta. Yana mata kallon da ya sa zuciyarta harbawa. Ture shi ta fara yi ta ce, "Lafiya, me ya haka?" Lumshe idanu ya buɗe ya girgiza mata kai tare da sake tsare ta da idanun nasa. Sake yunƙurawa ta yi za ta yi masifa sai ji ta yi kawai ya rufe mata baki. Tare da rikita ta da saƙonnin da suke zuwa har cikin brain ɗinta. Duk yadda ta so ta kauce masa ya hana ta samun dama, sai ma sake birkice mata da ya yi. Dole ba yanda ta iya ta sallama wa ƙanin nata. Ga shi Hisham ɗin ya fi ta iya duniyanci. A gefe guda kuma yana ta mata waigi da girman haƙƙin shi a kanta. Da faɗin Allah da manzo saboda turjiyar da ya fara fuskanta daga gare ta. Amma abin da ya fi bata mamaki da Hisham shine jinsa da ta yana furta addu'ar kusantar iyali. Abin ya tsaya mata a rai don a sanin shi da ta yi a baya yana rayuwa ne kawai, amma ba za ta ce ga wani abu na addini da ya jarabta a kai ba, balle har ya ɗabbaƙa shi. Shi dai kawai musulmi ne, don a hakan daga shi har Zainab ta fi su kula da ibada. Kasa haɗa idanu ta da shi saboda wata masifaffiyar kunyar shi da kunyar kanta da take ji. Ko da suke baɗalarsa a baya bata taɓa jin kunyarsa ba, amma ita ce yau har da rufe fuska gudun haɗa idanu da shi. Murmushi ya na tsantsan farin ciki ya sumbaci bayan tafukan hannayenta ya fara magana cikin muryar da take fitowa da zallar ƙaunar wanda ake wa magana. "Sweet wife, na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya bar min ke my Safna. Allah ya yi wa rayuwarki albarka." Wata iriyar azababbiyar kunya ce ta ninkur mata akan wanda take ji, ta rasa yadda za ta sa kanta sai kawai ta fashe da kuka. Rungume ta yana bubbuga bayanta, ba ta yi ƙoƙarin janyewa ba saboda rashin sanin me za ta yi. Ga kuma jikinta a mace yake sosai, sai dai bata daina shashsheƙar kukan ba. Hura mata iska ya yi a kunne wanda ya sa ta lafewa a jikinsa ya ce, "Sweet wife, kunyata kike ji? Don Allah ki daina kunyata. Duk da kasancewa ta yaro a gurinki, amma ai ni mijinki ne ko?" Shiru ba amsa. "Ni dai don Allah ki bar kunyata, ki ba mu dama mu mori rayuwarmu. Ki ɗauke ni miji kawai kamar yadda na ɗauke ki mata kuma uwar ‘ya'yana insha Allah, kin ji?" Nan ma bata kula shi ba sai dai ta rage shashsheƙar. Kalami ya ta fesa mata na jan hankali har dai ya samu ta gyaɗa masa kai akan za ta sake da shi. Tun da ya dawo bai fita cikin gidan ba, yana maƙale da amaryarsa sai zuba yake mata kamar zai mai da ita ciki. Sai dare suka fita zuwa cikin gidan gaishe da Daddy da ya tafiyar kwana ɗaya ya dawo. Sun daɗe a babban falon gidansu ana hira da mominsu da Zainab yayin da Daddy ya shige ciki bayan ya sake watsa wa Zainab faɗa kamar zai dake ta. Kamar yadda yake yi kullum tun zuwanta gidan, domin da Hisham ya tunkare shi da maganar ya ƙi sauraren shi, wai ba zai saurari shaidar ƙarya ba har sai Fawaz ya zo tunda ya ce masa zai zo. Ganin Fawaz ɗin ya ƙi zuwa ne abin yake tunzura Alhaji Nasir idan ya ganta ya rufe ta da faɗan da ya fi na baya. Tuntuni mominsu ta lura idanunsa na kan matarsa har wani lumshe idanu yake yi idan yana kallon ta, amma bata nuna ta san yana yi ba. "Mom, ina gani dai sai da safe, bacci nake ji, gobe kuma ina da exam mai zafi." Murmushi dai tana mamakin shi, lallai yaran yanzu a gaishe su. Kowa wai ni uwarsa zai ma wayo, ta ce a ranta. A fili kuma ta ce, "To goben dai ko na manta ka bi gidan Hajiya idan za ka dawo ka zo min da autata." Kallon Safina ya yi idanunsu karaf ya sarƙe cikin na juna ya mata murmushi tare da kanne idanu, ita ko ta haɗe fuska ta kau da kai. Duk a kan idanun Momi da Zainab tafiya ya fara yana sosa kai. Ya ce, "Wannan autar taki Hajiya da kin bar ta a can. Kunnen mu shiru ba hayaniya balle hargowa. Ni ma zan rama dai. Lokaci na nan zuwa."
Tun yanzu ma ga waɗannan suna cika wa mutane kunne, da yake naku ne su ba su dame ku ba. Dariya kawai ya sake kallon Safna da take danne-danne cikin wayar Zee. Cikin tsokana Zee ta ce, gaskiyar ki Hajiya, kwana nawa ne wai maye ya yi amarya? Hararar ta ya ce, ke da Allah tafi can, manya suna magana kina saka baki. Da sauri Hajiya ta ce, Hisham. Da hanzari ya fice daga falon yana dariya. Ke, ki ja wa mijinki kunne don na ga ya raina ni. Hararar da Safna ta yi ta kau da kai, Hajiya da ke kallon su ta yi dariya ta ce, ƙyale su ‘yata, ita ta ja masa da kanta mana. Tashi Hajiya ta yi ta bar gurin yayin da Zainab ma ta tashi ta ce bacci take ji, gwara ta je ta yi tun kafin yaran ta su farka. Ganin sun watse ita ma ta tashi ta yi side ɗinsu har ta yi shirin bacci ta kwanta ta yi lamo a gadonta. Sai ta ji ya turo ƙofar ɗakin. Kallonsa ta tsaya yi yayin da shi ma ita yake bi da kallon love. Sanye yake da rigar bacci mai gajeren wando, gaban rigar ma a buɗe take don bai haɗa igiyar ba. A hankali ya taka kusa da ita ya haura gadon ya kwanta ya rungumo ta, gaba ɗaya suka sauke ajiyar zuciya tare. Tun bullet na farko Fawaz ya umarci Umar da ya kifa, amma ya ƙi. Ganin ogan shi ya fito da bindigogi biyu shi ma sai ya ɗauko tashi. Suka fara mai da martani cikin ƙwarancewa. Cikin ruwan harbin ne aka same shi a gefen ciki amma ya ƙi sanarwa Fawaz. Ya daure ya ci gaba da taimakawa ogansa a baya. Shi ma Fawaz ɗin bai tsira ba, bullet har biyu ne suka same shi, ɗaya a damtsen hannun shi, ɗaya a kafaɗa. Abu fa ya so ya kasance, don haka cikin kiɗima Umar ya ɗauko wayar shi ya kira rundunar su. Ya sanar da abin da yake faruwa da kuma hanyar da suke. Gaba ɗaya bullet ɗin Fawaz da Umar sun ƙare, motarsu kuma ta lallotsa wuraren da bullet ya taɓa. Motocin policeman ne suka fara isowa gurin kafin na sojoji su zo, kasancewar sun riga samun report kafin rundunar sojin. Amma sai da suka daɗe suna fafatawa da 'yan ta'addan a gurin. Banda ƙarar miyagun bindigogi babu abin da kake ji. Motar da suke ciki aka zagaye yayin da Fawaz ya samu damar fitowa ya karɓe bindiga daga hannun wani, cikin tsananin zafin rai ya fara baza harbi kamar aljani. Daidai lokacin da rundunarsu ta iso. Tuni 'yan ta'addan da suka saida rayuwarsu gurin ganin bayansa suka shiga komar soji ba sani ba sabo. Zuwa lokacin jini har ya fara ɗaukar Umar saboda zubar da ya yi sosai. Fawaz ma taimakon Allah ne da jarumta kawai suka hana shi kaiwa ƙasa. Amma ya ji harbin kan ba laifi. Gaba ɗaya kayan jikinsa sun ɓaci da jini. Tattara su aka yi sai asibiti tare da baza cikakken tsaro ta ko'ina. Tuni labari ya baza gari cikin dukkan kafafen yaɗa labarai, ciki har da rediyo mai jini wanda ake cewa magana babu ƙari. Kafin wani lokaci labari ya isa wa babban familin Fawaz. Arfat ne ya fara jin wannan mummunan labarin da aka kira shi a waya aka faɗa masa. A kiɗime ya bar gurin aikin ya tafi gida. Likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu gurin ceto rayukansu gaba ɗaya amma hakan ba ta samu ba. Fawaz ne da sauran numfashin shi amma ya yi doguwar suma. A gefe guda kuma Umar Allah ya karɓi abinsa. Ayya! Allah ka sa mu cika da imani, amin. Farkawa ya yi daga tsawon lokacin da ya ɗauka yana sume, ya fara bin ɗakin da kallo, ɗaya bayan ɗaya yake bin su da kallo. Yayin da bakinsa yake ta furta kalmar alhamdulillahi. Idanunsa ya dire a kan Finat da take share ƙwallar farin ciki. Ya daɗe idanunsa a kanta cikin wani irin kallo na tuhuma da tarin tambayoyi. Baffansa Usman ne ya matsa kusa da kansa ya ce, sannu ɗan albarka, baka gane ta ba ne? Bai bar kallonta ba kuma bai yi magana ba don baya jin zai iya magana saboda nauyin da bakinsa ya masa. Kamo hannun Finat Raudat ta suka matso jikin gadon ta ce, ya Fawaz, Finat ce fa. Lumshe mata idanu ya buɗe alamar ya gane ta. Zee tana maƙale jikin mom ɗinta tana ta sharar ƙwalla domin daga faruwar lamarin zuwa yanzu ta yi kukan da bata san iyakarsa ba. Janye ta hajiyarta ta ta taho kusa da gadon tana ma Fawaz ɗin sannu. Nan kowa ya fara masa sannu-sannu amma bai amsa na kowa ba. Riƙe da Maryam hajiyarsa da hajiyar Arfat da take riƙe da Habib suka shigo ɗakin daga gurin rakiyar baƙi 'yan dubiya. Cikin farin ciki suka matso kusa da shi suna masa sannu, su ma dai kamar sauran bai amsa musu ba, banda yaransa da yake bi da kallo. Habib kamar ya san ubansa ne sai kawai ya hau dariya. Nan ne ma Fawaz ya ɗan murmusa sannan ya maida kallonsa kan Amra da take ta kallon shi ita ma. Ya mata murmushi tare da rufe idanunsa.
Wayar Finat ce ta hau baza ringin amma bata ɗaga ba har sai da Kubra ta tuna mata a hankali ta ce, "Ke Kubra, Maryam ce fa, ki ɗaga mana." Tsabar kunne irin nashi har ya ji, da sauri ya buɗe idanun ya sauke a kan Finat. Ita ma da tsarguwa sai ta kalle shi da sauri, shi ko ya ƙure ta da namujiya. Kanta ta ɗauke ta tashi ta fita don ita bata san amsar tambayar kurma ba. Likitoci ne suka shigo tare da kora su waje don sun yi yawa, gashi suna buƙatar sake duba shi. Hannun Amrat Anty Raudat ta kama tana magana wa sauran akan su yi waje, ita ma tana fita. Yaya ne anty? Jikin ne? Abin da Finat ta ce kenan da ta kira Maryam da ake mata ƙarin ruwa a gida. Eh Finat, zuciyata sai harbawa take yi da ƙarfi, ki zo kawai Finat. Maryam ta ƙarashe da fashewa da kuka. Subhanallahi. Amma aman ya tsaya ko? Ina Ingozin ma tukunna? Ni na ce mata ta tafi kawai, na ji sauƙi tunda aman ya tsaya. Ni dai ki zo kawai Finat, jikina yana bani wani abu ya samu mijina. Ok, ki yi haƙuri, ga ni nan zuwa, bari in karɓi hand out ɗina, ga ni nan. To ki yi sauri. Cikin likitocin ya kalli ɗaya da za su fita ya ce cikin muryar da ta haɗu da ƙyar, Dr. Mansur, kira min PT cikin family na, ku hana kowa shigowa. To yallaɓai. Ba su daɗe da fita ba Fatima PT ta shigo ta zo kusa da shi ta ɗan rankwafa ta ce, ga ni ya Fawaz. PT, ina Maryam? Tana gida ba ta da lafiya. Dr. Ngozi ta saka mata ruwa sai amai take yi. Dadi ya yi ta faɗa wa Momi. Dadi ya yi ta faɗa wa Momi wai me take yi a gidanmu, shi bai son shashanci fa. Yanzu haka mun bar ta tana kwance. Wai wa ya ga wayyo yaro man kaza. Tambaya ɗaya amsa miliyan. Sai PT. Binta da idanu yana jinjina surutun PT, me ya same ta PT? Ya ce yana ɗan yatsuna fuska saboda kansa da ya sara. Ban sani ba ya Fawaz. Dr. Ngozi dai ta ce ta dinga ƙoƙarin cin abinci ko kaɗan ne saboda yaro ya girma da kyau. Bai san lokacin da murmushi ya ƙwace masa ba, ya lumshe idanu ya ce, je ki PT. To ya Fawaz, ka je ka ɗauke ta ku tafi, kar Dadi ya maka faɗa kai ma. Buɗe idanun yayi ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, to ‘'yar ƙanwata zan je. Ke kaɗai kike son yayanki. Murmushi ta fita da ɗan gudu yana bin bayanta da kallo, a ranshi yana cewa yaro kenan ba ruwan shi. Yanda kai zai furta sai dai kai ka san na yi. Yana jin jiki amma wannan labarai na PT ya tabbatar masa da abin da yake zargi game da Maryam ɗinsa. Hakan kuma ya sa shi jin ƙarfin jiki. Momi, gida zan koma fa. Me ya faru kuma? Maryam ce ta kira ni wai in je har da kukanta, wai jikinta ya bata wani abu ya samu Fawaz. Tun kafin mominta ta amsa Hajiyar Fawaz ɗin ta ce, ku je ku zo min da ita kawai, tunda ya farka gwara ta zo ta ga mijinta. Daman ita amaryar tawa bata san abin da ya faru ba. Daman ita amaryar tawa bata san abin da ya faru ba ne? Cewar kakar Fawaz ɗin, babar Hajiya da bata daɗe da zuwa ba. Eh, ba ta da isasshiyar lafiya shi yasa aka ɓoye mata. Amma yanzu tunda ya farko, a je a ɗauko ta kawai ya ganta. Cikin wasa kakar ta ce, sai ya ganta, sai ya ganta, ba gani ba. Cap, me zai yi da ke da ƙafafu uku, yayana sai Maryam. Cewar Peanut, ni ma me zan yi da shi da tsayi kamar Isha. Dariya su Hajiya suka yi musu suna sauraron wasan nasu. Ke Anty Rauda, tashi ku je ki zo min da ita. To ta ce suka tashi suka tafi, sauran 'yan matan ma suka rufa musu baya. Abin ya ba wa Zee Baby mamaki, za a ɗauko Maryam sun yi zuga amma ita babu wanda ya kalle ta ma cikin 'yan matan balle ya gaishe ta. Tare motar su Arfat da Hasinat da Munir da Shukra da Samna da Hisham suka shigo asibitin saboda labarin farkawar shi da ya iske kunnuwansu. Munir kaɗai suka bari ya shiga ciki da ƙyar shi ma don ya kasance soja ne da ba za su bar shi ba. Sai daga baya suka bar Arfat ma ya shiga. Bayan fitowar Munir amma ko kula shi Fawaz bai yi ba. Dan yana ganin shi ya rufe idanu haka har ya gaji ya fita bai buɗe idanun ba. Hisham kuwa da amaryar shi ko fitowa daman ba su yi daga motarsa da dadinsa ya mayar masa ba balle su isa gurin. Wayar Safna ce ta hau baza ƙara, da ƙyar ya sake ta ta ɗauki wayar don ya wani maƙarƙale ta a jiki. Baƙuwar namba ce hakan ya sa ta ɗaga ba tare da tunanin komai ba. Wai wane zancen banza kike faɗa min ne Safna? Tana jin muryar shi ta kashe wayar.
Hankalinta a tashe, sai dai tana ta ƙoƙarin ɓoyewa saboda yadda Hisham ya tsare ta da idanu. Wayar ce ta sake ƙara, sai ta ƙi ɗagawa. Wani kallo ya mata, ya ɗauki wayar daga kan cinyarta, ya ɗaga kiran. Ya saka a hands-free, ya kai kusa da bakinta, ya mata umarni da ido ta yi magana. Jin muryar mai kiran yana kiran sunanta. Mustapha, ka fita harkata, na ce maka na yi aure, wai kai mahaukaci ne? Ke har ke kar ki raina min hankali, ke kin isa ki auri wani ba ni ba? Daga tafiya sai kawai in dawo in samu labarin kin yi aure. Ashe shi yasa kika ƙi ɗaga wayata don kin san munafurcin da kika shirya tsawon wata 6? To wallahi baki isa ba. To don ubanka don uwarka, idan ka cika kai ɗan iska ne, ka zo yanzu ka same ta cikin asibitin sojoji ka nuna mata bata isan ba. Tsinanne ɗan akuya, a gidan uwarka matar aure take kula wani namijin idan ba tambaɗaɗɗiya ba? To wallahi ka yi kuskuren zuwa nan idan kai ɗan halak ne. Idan ma ka yi don in saki matata ne, to ka sani babu wannan ranar a cikin rayuwata. Kuma ina masifar santa, ina ƙaunarta, bari ma ka ji. Tsabar duniyanci irin na Hisham ya fara zuba mata ruwan kisses yana cewa, "I love you my Safna, I really love you." Sai ji yayi an katse kiran. Dakatawa ya yi, ya ɓalla mata harara, sannan ya buɗe wayarta ya ciro SIM card ɗinta. Duka ya kakkarya ya watsar a gurin, sai bin shi da kallo kawai take yi. Ya sake juyowa ya ɓalla mata harara, tun da ƙaddara ta faɗa musu bata taɓa jin ya burge ta ba sai yau. Har cikin ranta ta ji ya ƙara ƙima a gurinta, murmushi ta masa da ya sanya shi kasa ɗauke idanunsa a kanta. Ta ce, "Ka yi haƙuri, na gode." Hmm kawai ya ce ya shiru, ya wani ɗauke kai, amma cikin ransa ya ji daɗin haƙurin da ta bashi. Kanshi ya ƙara girma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.